Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya inda Dadi ya dawo ya tafi masallaci sallar magriba, bai dawo ba sai da aka yi sallar isha. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa ya kwanciyarsa. Wajen ƙarfe 9 sai ga Husna ta zo cikin kayan bacci, tana ta wani karye-karyen jiki. Ita a dole ga mai miji. Ko kallo bata ishe shi ba. Sai kuma ga Ikilima ita ma cikin kayan bacci. Cikin mamaki suka kalli juna. Ikilima ta ce, "Husna, me ya kawo ki ɗakin mijina?" Husna ta kalle ta kallon rainin hankali. "Mijinki? Mijinki kuma? Canza maganar ki yarinya." Ikilima ta ce, "Husna, kin san ni ba kan wallasa ba ce, ai kin san ni sarai." Dadi ya daka musu tsawa. "Dalla malamai ku yi min shiru, ku daina yi min hayaniya a ka." Su duka suka taɓe baki, sannan kowacce ta zagayo gefensa ta kwanta, suka saka shi a tsakiya. Lokaci ɗaya suka kai hannunsu za su taɓa shi, da sauri ya miƙe zaune, su ma suka tashi. Kallon banza ya yi musu. "To da kuka saka ni a tsakiya me kuke nufi?" Cewar Dadi. "Ku biyun zan kwana da ku tamkar a ƙasar arna?" Ya miƙe, "Kun ga ku sasanta kanku. Tun kafin guri ya ƙure muku, ku sasanta kanku." Ya miƙe ya shiga banɗaki abinsa. Husna ta watsa ma Ikilima harara, banza maryar maza, mayyar maza. Sai ki kwana. Ta tashi ta fice don dama Husna akwai zuciya. Alwala ya yo ya fito ya kalli Ikilima da ta cika ta yi fam saboda maganar da Husna ta faɗa mata ta yi mata zafi. Ya ce, "Ke tashi ki yo alwala." Yanda ta ga ya haɗa rai sai ta miƙe ta yo alwala. Ta fito ta je ɗakinta ta ɗauko zani da hijab. Sun yi nafila raka'a biyu, ya yi musu addu'a, sannan ya hau yi mata tambayoyi akan addini. Amma ba wadda ta amsa tunda su ba Islamiyya suke zuwa ba. Ransa ya yi masa zafi, ya ja tsaki, ya ja tsaki. Ran shi a ɓace. "Wallahi ban more ba. To ta ya za a yi wannan ta ba ma yara na tarbiyya?" A zuciyarsa yake wannan magana. Ya tashi ya canza kayansa zuwa na bacci, ya saka turaren barci, ya haye gado abinsa. Ita ma ta matso kusa da shi don ganin yadda ya koma ƙarshen gado. A mamakinsa sai ya ji tana shafa shi. Ran shi ya ƙara ɓaci. A ƙasar Hausa an san mace da kunya, musamman a darenta na farko, amma ya zai yi tunda matarsa ce. Ya kuma tuna nasihar da iyayensa suka yi masa ɗazu da rana. Dole ya daure ya karɓi tayinta ya bata hakkinta. Bayan nutsuwa ta zo musu sai wani farin ciki ya lulluɓe Ikilima. Tunda take hulɗa da maza bata taɓa samun gwarzon namiji wanda ya iya soyayya irin Dadi ba. Gaskiya yau ta samu natsuwa sosai. Duk da ta lura Dadi farin shiga ne, tana ganin ma yau ne rana ta farko da ya fara sanin mace a rayuwarsa. Dan ta kula ba ma wani iya harkar yayi sosai ba, amma dai yayi ƙoƙari a cewar Ikilima. Shi kam wani irin baƙin ciki ne ya cika mishi zuciya, duk da bai taɓa kusantar mace ba. Shi likita ne kuma na mata. Yana da ilimin addini musamman fiƙihu. Ya yi karatu mai zurfi a kansu. Ya san dukkanin siffofin mace budurwa, ya san na wadda ta san namiji. Ya fitar da huci mai zafi. "Allah kai shaida ne ban taɓa zina ba, amma ka jarabce ni da auren mazinaciya. Ya Allah, ina neman afuwarka da gafararka ta sanadin haƙurin zaman da zan yi da ita. Allah ka fi ni sanin dalilin yin haka." Ya miƙe ya shiga bayi ya yi wanka, sanda ya fito har ta yi bacci. Wata uwar muguwar harara ya zabga mata. Tare da jan dogon tsaki, ya ɗauki filo ya dawo kan kujerar da ke ɗakin ya kwanta, zuciyarsa cike da tsanarta. Da safe haka ya tashi duk ransa a ɓace, wata ƙarin tsanarta yake ji a ransa, don ya san ita ma Husnar duk tafiyarsu ɗaya. Tunda ba ta da wata ƙawar da ta wuce Ikilima. Bayan ya yi wanka ya shirya, ita ma ƙananan kaya ta yi. Bayan ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau, ya tara matan nasa ya gaya musu dokokin shi, cikin isa ya musu sallama. "Assalamu alaikum," suka amsa, ya musu kallon saƙon 5.
Ya ƙara tsare gida irin son ina son sanar da ku hanyar da za mu iya zama lafiya da ku in kun so. Na farko, bana son ƙazanta. Na biyu, bana son yawo. Na uku, bana son hayaniya. Na huɗu, bana son tara ƙawaye a cikin gidana. Bana cin abincin 'yan aiki, ban yarda 'yar aiki su shigar min ɗaki ba da nufin gyara. Wannan kaɗan daga cikin dokokina, idan kun kiyaye kun tsira, idan kun kuma kun ƙi ji ba kwa ƙi gani ba. Ya miƙe ya kwashi wayoyinsa da makullin mota ya waje. Husna ta miƙe, kai dai ka sani miskilin banza, mutum kullum ba dariya sai ka ce wanda uwarsa ta mutu. Ikilima kan kwanciya ta yi bisa kujera tana faɗin, sai ka nemi mai bin dokar don wallahi ban iya aiki ba. Masifaffe kawai. Ita dai Husna yanda ya zata haka ya tarar, fanko ce. Ha. Haka suka ci gaba da zama. Kullum faɗa kamar karnuka, a rana sai su yi dambe sau uku, ga cin mutuncin iyaye kamar ba 'yan uwan juna ba. Shi kam ɗaya baya kula su don baya son hayaniya. Jin an turo ƙofar ya buɗe idonsa farare tas masu yalwar gashi ya kalli ƙofar. Husna ce. Ya ja doguwar ajiyar zuciya ya ce, ta ce, "My one, ga abinci can yana jiran ka." Ya ce, "Kun gama damben ne?" Ta yatsuna fuska. Ai ita ta ja, ka santa da rainin hankali. Ya tashi zaune, ku dai kuka sani, ni ba wannan na tambaye ki ba. Ta ɗan taɓa baki, ni dai ga abinci can na ce. Na ƙoshi, ai kin san bana cin girkin 'yan aiki. Ta waro ido waje, kar dai Ta waro ido waje. Kar dai gayen nan ya ƙi cin abincin nan, in bai ci ba ai na banu. Yanda momi ta gargaɗe ni akan tabbatar ya ci dan ba a ƙaramin kuɗi ta kashe ba wajen amso min maganin da za a dafa abincin da shi ba. Tunanin me kike yi ina ta magana? Ta yi saurin daidaita natsuwarta, ai ba 'yan aiki suka girka ba, ni na girka da kaina. Cikin masifa ya ce, to na ce na ƙoshi, ko dole ne sai na ci? Dalla! Fice min a ɗaki. Ina buƙatar hutu. Ya koma ya kwanta. Tsaki ta ja amma bai ji ba don ta san in har ya ji sai ya ci ƙaniyarta. Duk iskancinsu sai dai su yi iya su kaɗai, amma ba sa saka shi ciki. Suna mugun jin tsoronsa. Yau dai an tashi da ruwa tun safe, don haka garin ya ɗau sanyi. Dadi yana cikin bargo a ɗakinsa saboda ruwan bai je aiki ba. Bacci yake mai daɗi sai ya jiyo hayaniyar su Husna, ya ja tsaki ya gyara kwanciyarsa. Jin abu yana ba na ƙarewa ba ne, ya tashi cikin fushi ya nufi falo. Ikilima ta shaƙe Husna tana ta jibgarta kamar uwarta. Dadi ya daka musu tsawa, kun san Allah in har ba ku bari ba zan zane ku dukkan ku dukkan duk da dukan mace baya cikin tsari na. Kai ni fa na gaji da iskancin nan naku, wallahi gab nake da kura ku wai kowacce gidan ubanta. Idan kuma kun ji ƙarya kun ji ƙarya ku ci, idan kun ci ƙarya ku ci gaba. Ya nufi ɗakinsa, yana faɗin haka ya nufi ɗakinsa. Kan gado ya faɗa rubda ciki, ya faɗa kan gado ya faɗa rubda ciki, ya dafa kai. Ni Abdulaziz na ga ta kaina, wannan wace irin rayuwa ce? Auren ƙaddara ko biyayya za a kira wannan aure? Hayaniyar su Ikilima ya ji sun ci gaba da faɗan, ya ce ni dai shi kenan an aura min jaraba. Miƙewa ya canza kaya, ko wanka bai yi ba, ya ɗauki key ɗin mota da wayoyinsa ya fito, ko kallon ba su ishe su ba, ba su ishe shi ba. Ya wuce a falon suna dambe, ya wuce su a falo suna dambe. Gidansu ya nufa, su mam suna falo har da 'yan biyu suna ta hirarsu. Sallamarsa suka ji, 'yan biyu suka miƙe da gudu suka rungume, sai ya ce, oh, wai ku ba ku san kun girma ba ne? Suka yi dariya, yaya mu ba mu wani girma ba sai nan gaba. Ya zauna yana gaishe da iyayensa, suka amsa cikin fara'a. Mom ta ce, babana in dai je lafiya, in ji dai lafiya, na ga kamar da damuwa a tare da kai. Yayi ɗan tsaki, mom bacci nake ji wallahi. To me hana ka yi ka taho nan a cikin ruwan nan? Salon mura ya kama ka. To mom ina To Mom, ina tare da karnuka, ya za a yi su bar ni na yi bacci? Ya miƙe ransa a ɓace ya nufi ɗakin Mom. Binsa suka yi da kallo cikin tausayi. Duk yara mai sai fari da dogon hanci. Dad ya kalli Mom, dole ne mu nemi ma yaron nan mafita. Bilkisu, Mom ta ce, Bilkisu, Bilkisu. Mom ta ce, gaskiya kam Alhaji, ni ma lamarinsa ya fara bani tsoro. Kairat ta ce, Dad, ku bar mu mu je mu koya musu hankali, don wallahi ba za mu bari su kashe mana ɗan uwa ba. Mom ta ce, a'a, ba mu aike ku ba. Gadon Mom ya haye abinsa, cikin minti 10 ya bacci ya awon gaba da shi. Su Mom sun yanke shawarar zuwa Yola, amma ni kaina ban san abin da za su je yi ba. Kamar kullum yakan zo ya gaida iyayensa, ya shigo falon Mom ce kawai sai Kausar tana karatu. Guri ya nema ya zauna ya gaida Mom ɗinsa. Kausar ta gaida shi, ya ce, ina Kairat? Kausar ta ce tana ɗaki tana bacci. Yaya? ‘Yar gata, bacci yanzu da yamman nan? Mom ta ce, jibi za mu je Yola insha Allahu. Za mu dawo ranar Lahadi. To Mom, Allah ya kai mu. Kenan ma sai an saka ranar auren su Safwan tunda on Saturday ne. Ai dama shi yasa za mu kai Sunday. To Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, ni ma na so zuwa. To muna da wani taro ne na likitoci ranar Saturday. To Allah ya taimaka, ai gwara ka tsaya wajen aikin tunda bikin ma kusa za a saka shi, dan ina ganin ma har da Munira za a haɗa. Munira kuma Mom, wannan 'yar yarinyar za a yi ma aure? In ce bana ta ina ce gama bana ta gama secondary ɗinta. Mom ta yi dariya, to ai ta isa aure ko? Ku yaran yanzu kun fi son auren manya sa'anninku, amma ai yarinya auren yarinya ya fi komai daɗi, duk training ɗin da kai mata da shi za ta tashi. To amma Mom in zaka ta in zaka sha amma Mom, ai zaka sha shirme, dan auren S 17 years ai aiki ne. Ya taɓa baki, ko da yake mijin ya ga zai iya. Mom ta ce ka ce ba za ka iya auren 'yar shekara 18 17 ba kenan. Tab Mom, haba Mom, ai ni ko 'yar shekara 25 ba zan aura ba, in ji da waɗannan biyun da suke neman saka min hypertension. Yanzu haka baro su ne suna 'yar zage-zage da ciwo iyayensu mutunci, to yanzu Mom na auro ta uku ai sai wata ran an kashe wata. Mom ta ce Allah ya shirye su ya kuma kiyaye faruwar haka. Amin Mom. Ni bari na wuce gida, ina da aikin dare yau. To Allah ya tsare babana. Ya kalli Kausar da bacci ya kwashe ta. Oh, ke ma kin yi barcin? Mom ta ce ai yanzu za su tashi, zan tashe su, magariba ta kusa. Su Mom sun je Yola, kwanan su 2 suka dawo. Ban bi su ba, shi yasa ban san me suka yo ba. Bayan sati 6 da zuwan su Mom Yola da Dad ya kira Daddy. Bayan sun gaisa Dad ya ce, babana, ranar Juma'a ɗaurin auren su Sadiq. Kai yaushe zaka wuce ne? Dad ka sani amma Dad na sani, amma ga shi ranar ina da wata tiyata da zan yi ƙarfe 6. Amma ina gamawa zan biyo jirgin ƙarfe 8 zan fito insha Allahu. Na ma sanar da su Sadiq ɗin. To ai shi kenan, hakan ma yayi, Allah ya taimaka. Amin Dad. Dad ya miƙo masa leda, gashi ka sa waɗannan kayan dan na san ka kana iya zuwa sawo ƙananan kaya. Ƙananan kayan naka na fama. Daddy ya yi dariya ya harɗe. Ko da ya je gida wanka ya fara yi don ya ji 'yan matan gidan shiru, da alama barci suke yi. Ko kuma yau shaiɗanancin baya kansu ne oho. Ledan da Dad ya bashi ya ɗauko ya duba, farar shadda ce, riga da wando da babbar riga. Ta sha aikin sirfani green, sai hula ita ma green, takalmi green. Ya yi murmushi. Dad ɗina kenan, wannan kaya haka sai ka ce ni ne angon. Ya ɗauke su ya saka a ledan. Ya kwanta ya huta kafin 'yan damben su fara. Shi Daddy ya mai da su 'yan dambe kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karatunmu sai in Allah ya kai mu gobe. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ni ce taku Umma Arfat.